Mana wannan yammaci na 13 ga watan Ramadan, wanda yau insha Allahu tafsirinmu zai zama cikin Suratu Qiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu abinda wannan sura ta ƙunsa, ya kuma ba mu ikon kiyayewa. Kamar da muka ji sunanta Suratul Qiyama, to wannan kowa zai gane abin da ake nufi. Sura ce da take magana akan wato tashin alkiyama, kuma sura ce wadda take bayani game da sakamako na ranar tashin alkiyama. Wanda ya aiki domin tashin alkiyama zai ga sakamako mai kyau, wanda kuma ya shantake, wato bai yi aiki domin tashin alkiyama ba, shi kuma zai ga sakamako wanda ba zai yi farin ciki da ganinsa ba. Muna fatan Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
Wane mutum? Allah maɗaukaki ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama, ba sai na rantsuwa game da ranar tashin alkiyama ba. Kai daga jin sunanta ka san suna ne na ranar da za a tsaya a gaban Allah. Yau mai yaqumun nasu bil alamina. An kira ta da suna alkiyama ne saboda za a yi dogon tsayuwa a wannan rana na hisabi. Ka duba inda ake ɗaukan lokaci na hisabin mutum ɗaya a gaban Allah, sai an tambaye shi tambaya guda huɗu: inda ya tafi da ƙuruciyarsa, inda ya samu dukiyarsa, inda ya kashe, da sauran abubuwan da ke haƙƙi tsakaninsa da mutane. Duk sai an yi bincike a kan mutum ɗaya. Haka kuma za a bincika mutanen duniya gaba ɗaya. Kai ka san wannan rana, rana ce wanda take wato tsawonta yana da tsawon gaske. A wannan ranar tashin alkiyama rana ce ƙwaya ɗaya, amma tsawonta ya kai tsawon a shekara 50 ko fiye da haka, wanda malamai suke bayani daban-daban game da wannan rana ta alkiyama. To shi sa za a yi tsayuwa, tsayuwa mai matuƙar gaske. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mumini, tsayuwan da za a yi a wannan rana zai ga kamar tsayuwa ne wanda ya saba na gabatar da sallah, kamar tsayuwa ce da yake yi na yin sallan azahar ko sallar la'asar ko wata sallah. Amma shi kafiri zai ganta a tsawonta na tsawon da Allah ya ajiye a wannan ranar.
Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Rana ce wanda za ta yi tsawo aƙalla shekara wato 50,000, 50,000 sana, tsayuwan shekara 50,000. Haka kafuri zai ga wannan tsayuwa, ga wahalhalu na tsayuwar, ga sauko da rana da za a yi ƙasa-ƙasa saboda zafinta har ƙwaƙwale suna tafasa. Saboda tsananin zafinta gumi yana sauka a jikin mutane har ya zama kaman kogi, kuma ya kama mutane wani gwiwa, wani ya kama masa haɓa, wani ya raba masa wato haɓa, bakinsa haɓarsa na ƙasa yana cikin ruwa, na sama kuma yana waje, yana shan numfashi da kyar. Duk tsananin wannan ranar har kafuri dinga tunanin ma ina ma a yi a ƙare, gara ma ya san inda za a kai shi kawai da wannan tsayuwa. Tunaninsa da yake yi, abin da yake gaba kaman akwai sauƙi, bai san wannan wahalar tsayuwar ba ta fi sauƙi a kan shigansa cikin gidan wuta. Wannan ranar ta alkiyama rana ce da za a tsaya a yi hisabi. Allah maɗaukake ce, wala uqsimu bin nafsil lawwama, ba sai na rantsuwa da rai da zai zargin kansa a wannan ranar ba. Don mutumin da ya tsaya alkiyama bai aikata abun da zai tsira a alkiyama ba, zai tashi a cikin nadama, yana zargin kansa, da na sani, da na sani. Idan ka ji mutum yana da na sani, to bai samu yadda yake so ba. Saboda haka ranar alkiyama duk wanda bai bi Allah ba, ba abin da zai dinga faɗa illa da na sani. Ya da'u thubura, ya shiga uku, da na sani, da ya sani, ya shiga uku. Maganganun da zai ta kenan a wannan rana shi wanda bai bi Allah ba. Allah ya ce, a yahsabul insanu allan najma'a idama. Yanzu shi mutum yana tunani idan ya mutu ya rididdige ya zama ƙasa, ba za mu iya tashinsa ba. Wannan abu ya faru a garin Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wa'azi. Akwai wani kafiri ana ce masa Annadaru bin al-Harith. Annadaru ibn al-Harith ya zo da ƙashi da ya rididdige, ya ɗauko shi ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya marmasa shi haka, ƙashin haya ya laushi, ya marmasa shi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce, man yuhil idama wa hiya ramim. Kana cewa an mutu za a tashi, to wannan ƙashin da ya rididdige haka wa zai iya tada shi? Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bari a bashi ansa. Shi ne Allah bashi ansa a cikin suratu Yasin daga aya ta 77 zuwa aya ta 79. Allah ya fara maimaita abin da wannan mutum wato ya faɗa kenan. Ya ce, awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasim. Farkon halittar sa ne an halicce shi wato a digon mani, shine yau lana mathalan wa nasiya khalqa. Yanzu yana buga mana misali, yana murmusa kashi, yana cewa wa zai yi wannan? Wa nasiya khalqa, ya manta da halittarsa da farko. Sanda muka halicce shi da farko ba mu kwaikwayo daga wani guri ba.
Sannan muka halicce shi da farko, bai ma kai matsayin ƙashin ba ma, ba ƙashin ba ne ma, matsayin ɗigon mani ne, har aka mai da shi ƙashi, aka mai da shi tsoka, kuma yanzu yana ba mu tambaya, yana cewa man yuhyil izama wa hiya ramim, wai wane ne zai tada wannan ƙashi bayan ya rididdige? Kul, to ka ba shi ansa, ka ce yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Ka ba shi ansa ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce wanda ya halicci kashin da farko to shine zai raya wannan kashi din. Wanda ya kashin da farko shine zai raya wannan kashin. In bai sani ba ya sani. Wa huwa bi kulli khalqin alim, kuma duk abin da Allah ya halitta ya san da shi. Har shi kansa mai wannan jayayya din Allah ya san da shi. In ya ɓace a cikin ƙasa, Allah zai tashe shi. Ba wani wanda in ya mutu ya rididdige cikin ƙasa Allah zai ɓace ma Allah, sai Allah ya manta da shi, bai gano shi ba, ballantana ya tada shi. Saboda haka ansan da aka ba mu wannan kafuri kenan, a matsayin da shi da duk wani kafuri da yake tunanin wanda ya mutu ba za a tashe shi ba. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ce bala qadirina ala an nusawwiya banana. Allah ce ba ma mu tashi kashi ba, a shirya kashin ma kamar yadda yake na farko, gaba gaba za mu sake shirya shi akan haka. Hatta ɗan ƙaramin ɗan yatsa za mu shirya shi a yanda yake ɗin nan. Ƙaramin ɗan yatsa shine a ƙarshe, babban ɗan abin nan mabiyinsa shine a sama. Idan ka duba hannu, ai gashi nan mataki-mataki ne guda uku, gashi nan ƙashin wannan ya fi wannan tsawo, ƙashin wannan ya fi wannan tsawo. Allah ya ce an mun tashi shiryawa a haka ɗin ma za mu shirya shi, ba za a yi manta ƙashin da ke nan ya dawo nan ko ƙashin da ke nan ya dawo nan ba. Allah ce duk a gaya masa za mu iya mai da shi kamar tsarinsa na farko. Allah ce bal yuridu insanu liyafjura amama. Mutum dai kawai yana so ne ya yi gardama akan abin da kuma tabbas yana nan yana jiran shi. Abu ne wanda tabbas yana nan yana jiran mutum, kuma yana nan yana musantawa, yana cewa shi bai ga yadda za a yi wannan abu ba. Yas'alu ayyana yawmal qiyama, har ma tambaya yake yi, wai yaushe ne tashin alkiyama ɗin? Yaushe ne tashin alkiyama ɗin? Tambaya na izgilanci. Mutane da yawa sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya game da tashin alkiyama. Akwai wanda suke tambaya domin su sani, amma shi wannan tambaya yake na izgilanci. Yasalunaka anis sa'a, suna tambayan ka game da tashin alkiyama. Tambayar da ta yawa sai da Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya ma mutane akan tsarin tambaye-tambaye, cewa ba maganan tambaya ran tashin alkiyama shi yake da muhimmanci ba, a kai aiki domin alkiyama din. Idan ta zo kana tare da aikinka, ai kaga za ta maka kyau ai. Amma kana tambaya yaushe ne kuma kai baka shirya ba, to me aka yi kenan? Yanzu dan makaranta aka ce akwai jarrabawa, ya dukufa a karatu, Ba ya shawo kan jarabawa, amma bai a karatu, bai shirya mu jarabawa ba, tambaya yake kullum yaushe ne za a yi jarabawa. To idan jarabawa ta zo, akwai nasara kenan a gurinsa? Ai babu nasara. Ku yi aiki kawai, idan alkiyama ta zo shi kenan. Mala'ika Jibril ya zo a siffar mutum, ya zauna yana ma Annabi sassuma tambaya. Hadithi ne a cikin Arba'un Hadith wanda kowa ya sani. Da farko tukune masa tambaya game da musulunci. Ku yi tambaya, ya tambaya game da musulunci, aka ba shi ansa. Ya zo yi tambaya game da imani, aka ba shi ansa. Ya yi tambaya game da kyautatawa, aka ba shi ansa. Sannan na huɗu sai tambaya game da tashin alkiyama. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, mal mas'ulu anha bi alama min as-sa'il. Wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambayan sani ba. Tunda shi wanda ya tambaya bai sani ba, to wanda aka tambayan shi ma bai sani ba. Saboda haka la yujalliha li waqtiha illa huwa. Allah ce thaqulat fis samawati wal ard. Allah ya ce tashin alkiyama shi kadai ne zai bayyana lokacin idan lokacin ya yi. Ya ce wannan tambaya ta yi ma mutanen sama nauyi. Duk wanda ka tambaya a sama, duk mala'ikan da ke sama an ka tambaye shi bai sani ba. Ka fara daga mala'ikun sama ta ɗaya, yaushe ne tashin alkiyama? Za su ce maka ba sani ba. Ka je sama ta biyu, ba su sani ba. Ka je sama ta uku, ba su sani ba. Ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Ka je ka samu shugabansu mala'ika Jibril alaihi salam, yaushe ne tashin alkiyama? Bai sani ba. Ka je ka samu masu riƙe da al'arshi, mala'ikun nan guda huɗu, ka ce musu yaushe ne tashin alkiyama? Allah shi zai gaya maka duk ba su sani ba. Sai ka ce bari ka san dabarar da za ka yi, bari ka je ka samu mala'ikan da ke riƙe da ƙaho wanda zai busa a yi tashin alkiyama ɗin. In ka je ka same shi, zai ce maka shi ma bai sani ba. To sai ka dawo ƙasa. In ka dawo ƙasa, to duk wanda ka tambaya bai sani ba. Wanda za ka tambaya a ƙasa bai kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To shi ma an tambaye shi ya ce bai sani ba. Saboda haka an tattara ilimin gaba ɗaya an kai shi gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai ne ya san lokacin tashin alkiyama. Abin da ya kamata ku yi ba tambayan tashin alkiyama ya kamata ku fara da shi ba. Tambayan da ya kamata ku fi damuwa da shi na farko, sanin musulunci. Ka san shika-shikan musulunci, shi ya fi maka muhimmanci. Ka je ka san tauhidi, ya ake tsare tauhidi, ya fi maka muhimmanci. Ka je ka san yadda ake sallah, ya fi maka alkhairi. Ka san yadda ake azumi da zakka da aikin hajji. To karatun waɗannan abubuwa guda biyar ɗin ma ba za ka ƙare su a ɗan ƙaramin lokaci ba, sai dai ka san abin da ka sani kawai. Ba sai mai kai ka ƙarshe can baka tsaya baka san na farko ba, baka san yadda ake sallah ba, baka iya sallah ba, baka iya alwala ba, baka iya ibada ba, amma kana tambayan tashin alkiyama. To idan aka tashi alkiyama baka yi sallah mai kyau ba, me amfanin tashin alkiyama a wajenka? Akwai fa'ida? Babu. Idan ka san waɗannan abubuwa guda biyar, ka samu ilimi a cikinsu, Tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji. To sai ka san kuma yanda imaninka zai yi ƙarfi, me da me za ka yi imaninka ya yi ƙarfi. Daga nan kuma sai ka je kana tambaya akan yaya za ka kyautata ibada, menene kyautatawa? Idan an ce ka kyautata alwala, ya ake kyautatawa? Ka kyautata sallah, ya ake kyautatawa? Yanzu sai ka zo kana karatu akan batun kyautatawa kenan. To ya malaika Jibrilu ya nuna mutane matakai na neman sanin addini. Wannan shine ilimin addini, shi ake bukatan ka nema ka sani, shi ne abin da zai maka amfani. Amma baka san su baka je ka tsallaka kana tambayan yaushin tashin alkiyama, to me ka zo da shi? Idan an tashi alkiyama din ka shirya ne, me ka zo da shi? To saboda haka a mutum yana tambaya ne game da tashin alkiyama, wato tambaya ce ta zama ta ƙarshe. Yas'alu ayyana yawmul qiyama, wai tambaya yake yi yaushe ne tashin alkiyama. Wasu Allah ce fa idza bariqal basar, a lokacin da idanu suka kafe saboda ganin tashin hankali. Idan ɗan adam yana tsayawa guri ɗaya idan ya ga abun tashin hankali, wanda yana ganin ƙifta ido ma zai sa wani abu ya same shi. Idan ya kafa ido, in ka ga mutum na ƙifta ido, to akwai nutsuwa. Nutsuwa ce za ta sa mutum yana ƙifta ido. Amma idan mutum ga tashin hankali na ƙarshe, to ba zai iya ƙifta ido ba. Gane ke ya ƙifta ido, ɗan wannan ƙifta ido ɗin, ɗan sekon ɗin nan, gane ke wani abu zai same shi. To irin wannan idon haka idan za su tsaya a ran tashin alkiyama, ba a ƙiftawa saboda tashin hankali na ranar alkiyama. Shi mai tambaya a gaya masa ran da ba a ƙifta ido, to shi ne ran tashin alkiyama, ran da ya ga tashin hankali na ƙarshe. Wa kasafal kamar, lokacin da ya ga wato wata an shafe haskensa, ya yi kusufi, wata bayi da haske, to wannan ma alama ce ta tashin alkiyama. Wa jumi'a shamsu wal qamar, lokacin da aka dunkule rana da wata, aka dunkule su guri ɗaya, aka shafe haskensu. An tambaya kake so ka yi game da tashin alkiyama, to ga yadda yake, za a dunkule rana da wata su zama ba su da haske. To me za ka amfana da shi a wannan ranar? Na ya ƙolul insanu yau ma'idin ainihin mafar. Ta ya kaji matsalar ai wannan ranar kuma sai mutum ce to ina gurin gudu? A kai da kake tambaya tashin alkiyama kuma kana neman gurin gudu, ashe baka shirya ba kenan ko? To saboda haka ba neman sanin sanda za a yi tashin alkiyama ba shi ke da muhimmanci ba, tanadan guzuri shi ke da muhimmanci. Idan ka tanadi guzuri, to ka ganin alkiyama ta zo, kai ba maganan gudu shi ne a gabanka ba, nitsuwa za ka samu a wannan ran tashin alkiyama. Amma wanda bai je da guzuri ba, to shi ke maganan gurin gudu. Gurin gudu kuma namun babu shi. Mala'iku za su sauko, za a tashi mutane da aljannu. Daman mu ne guda biyu aka ɗora mana ibada, a sakalai ne kenan, Da mutane da aljanu mu aka ɗora ma ibada, yin sallah, yin azumi, aikin hajji, duk shiga shiga musuluncin nan guda biyar da mutane da aljanu aka ɗorawa. Saboda haka mu ne a cikinmu muke da musulmai, muke da waɗanda ba musulmai ba. Duk inda ka ga mutum, ko ya zama musulmi ko ya zama kafiri. Duk inda ka ga aljani, ko ya zama musulmi ko ya zama kafiri. Amma babu wannan akan dabbobi. Ba za ka ce wannan ragon musulmi ne ko arne ba. Babu su akan kaji. Sai a sayo min zakara, amma fa musulmi za ka sayo mun, ba arne ba. Ba wani arne a cikinsu. Ma ka zuwa sayan ragon suna, ka ce suna zan yi, a bani musulmi, musulmin rago, kada a bani kafirin rago. Layya zan yi, a bani musulmin rago, kada bani kafiri. Ba kafirai a cikinsu. Duk sauran dabbobi da ka sani, daga tsuntsaye har dabbobi masu ja a ciki, na ruwa, na sarari, masu kwana a sama, dukkansu waɗannan ba gardamamme a cikinsu, suna ma Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Allah ce babu wani abun halitta mai rai ko mara rai illa face yana ma Allah tasbihi. Sai ya ce da kaɗan daga cikin mutane, da kaɗan daga cikin aljanu, domin kafirai sun fi yawa. Amma su ɓangaren dabbobi duk kowanne tasbihi suke yi. Zaka ji tsuntsu yana tasbihi, dabba tana tasbihi, tana kiran sunan Allah. Allah shi sai dai ba ma gane me suke faɗa ne. Yanzu aka ji zakara yana cara, ba ka gane me yake faɗa, amma tasbihi yake yi, tasbihi yake yi. Da kaɗan daga cikin mutane, a cikin mutanen duniya kusan biliyon 8 da ake da su yanzu a duniya, musulmai ba su kai biliyon 3 ba. Kaga kafirai sun fi yawa. To haka idan ka shiga wajen aljanu, su ma za ka samu haka ne, kafiransu sun fi yawa. Saboda haka mu za a tasa ran tashin alkiyama, ga mutane ga aljanu, domin akwai hisabi tsakanin mutane da aljanun ma. Mala'ikun sama ta ɗaya za su sauko su kewaye su, na sama ta biyu su sauko su kewaye, na uku har zuwa na bakwai duk su sauko su kewaye. To a wannan lokacin za a sauko da al'arshin Ubangiji subhanahu ta'ala, za a ƙara mala'iku huɗu akan huɗu da suke riƙe da al'arshi. Wa ya hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. Sai mala'iku takwas za su ɗauko al'arshi su kawo gurin hisabi. Ubangiji ya zo gurin hisabi, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. To idan aka zo, to a nan shine Allah zai fara jawabi, ya ce ya taron mutane da aljanu, yau ne ranar hisabi. Inna lillahi, yau ne ranar hisabi. Duk wani abin da mutum gani wanda ya faranta masa, aikinsa ne da taimakon Allah. Duk mutumin da ya ga abin da zai bakanta masa, aikinsa ne. Ba za a ƙara ma wani ba, ba za a rage ma wani ba. Idan ka samu alheri, ka Yi farin ciki, ka gode ma Allah. Ciki wanda yake kuma yana da gudu, ya ma'asharal jinni wa insi in istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardi fanfudu. Ya ce to wanda ya ga zai tsere sai ya tsere. Ta ina mutum zai tsere? Ga mala'iku ta ko ina, ba maganar tserewa. To shine Allah mana yake cewa ya qulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Mutum zai ce ina ne gurin gudu? To kaji mutum baya da gurin gudu. Kafuri shine mai wannan magana din, ya ce ina gurin gudu, don bai bauta ma Allah ba, ya bauta ma wani Allah. Yau kuma gashi ya sadu da Allah, yana nadamar bauta ma wani Allah da ya yi. Allah ka tsare mana imanin. Na'am.
كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
To anan ne za a bashi ansa a ce kalla la wazar, ce a'a, ba gurin gudu fa. Ina mai tambayan gurin gudu? Ba gurin gudu, ba wata mafaka. Saboda haka a ila rabbika yawma idin mustaqar. Yau ba maganan gurin gudu, sai dai ka tsaya dirshan a gaban Allah, kana ji kana gani. Amma maganar mutum ya waige, yana waiwaye, yana tunanin zai ga gurin gudu, ya ma janye wannan. A gaban Allah za a tsaye da shi, zai tsaya gaban Allah dirshan, sai dai san me zai gabatar, in zai tsere samu tsira. Amma maganan gurin gudu ya bar shi. Wannan rana ce ta hisabi. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Wannan ranar za a gabatar wa mutum, za a gaya masa abin da ya shirya ya gabatar da abin da ya jinkirta a cikin zuciyarsa yana shirin gabatarwa. Domin duk mutumin da ya mutu, yana mutuwa da abin da ya shirya yana son ya gabatar bai gabatar ba. Yanzu haka yau ba kana da plan na wani abin da yake so gabatar ko gobe ko sati mai zuwa ba, ko bayan sallah, ko 2020 nawa ɗan siyasa 2020 20 nawa ne, 7 ko 27. Yanzu shi yana nan yana jiran zai takara a 2027. To sai Allah ɗauki ran shi a wannan 20 na yanzu, 2025 kenan ko? To saboda haka sai aka ɗauki ran shi a 25, shi kuma ya gama shiryawa zai fito takara. To saboda haka shine abinda ma akhara, alheri ne shirya ko sharri ne shirya, to shi kansa sai an tambayi mutum akan shi abin da ya gabatar na alkhairi ko na sharri, za a tambaye shi wanda ba gafarta mishi ba. Abin da ya shirya kuma zai gan shi ran tashin alkiyama. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce burin ɗan adam ya wuce rayuwar shi. Shi bai san yaushe ne rayuwarsa za ta ƙare ba, amma yana da dogon buri. Yanzu haka wani yana da burin shekara 10 nan gaba ya shirya wani abu.
Shekara 10 nan gaba. Yana son Allah ka yi shekara 10 nan gaba, to zai yi wannan abu. Alhalin shekarunsa ba za su kai haka ba, bai sani ba. Bima qaddama wa akhara. Allah ce balil insanu ala nafsihi basira. Dan adam shi ya san kansa, ya san kanshi. Kowane mutum Allah ya ba shi sanin kanshi. Daga Allah sai kai, ko biyu ko ne kuka san zuciyarka. Yanzu zuciyarka duk duniyan nan ba wanda ya san abin da ke cikin zuciyarka sai Allah shi kadai, daga shi sai kai. Allahu akbar. Ba na uku. Yanzu mutum zai shiga guri da shirin aikata mummunan abu, amma mutane za su tarbe shi a matsayin mutumin kirki. Ba ana yin haka ba? Ya shigo sata, ɓarawo ne, amma kuma sai ku ba shi gurin zama. Saboda mai ba ku san zuciyar shi ba. Da kun san abin da ke zuciyarsa, sata ya shigo da niyya, ba ba shi gurin zama? Kaga ba za a ba shi ba. To shi Allah ya san me ya shigo yi, shi mutumin ya san me ya shigo yi. Shi sa haramun ne ka fassara zuciyar mutum, ka ce masa na san abin da kake nufi. Haramun ne. Wanda wannan kuskure kuma muna yin sa da yawa, ko kuwa ne? Muna yin sa da yawa. Ai na san abin da kake nufi. A haramun ne. Ai na san abin da kike nufi. A'a, tambaya za ka yi, me kake nufi? Sai ka tsaya ka ji. Shi ne san zuciyarsa, shi san me yake nufi, shi zai baka ansa. Amma ka ce da mutum na san me kake nufi, to ka saba ma Allah, ka shigo da na uku kenan. Allah shi ya san abin da mutum yake nufi, shi mutumin shi ya san me yake nufi, amma babu na uku. Idan ɗan adam ya aikata maka wani abu, to ban gane ba me kake nufi, ban gane ba me kike nufi. Ana ganewa? Shi sa yanzu a musulunci tsakanin mace da miji, idan namiji shi da matarsa tafi gidanku, dole a neme shi a ce me yake nufi. Eh? Don bai ce ya sake ta ba, ya ce ta tafi gidansu. Dole ba wanda ya sa ya fassara abin da yake nufi, sai an nemo shi. Ta dawo gida ta ce ka ce ta tafi gidansu, me kake nufi? Abin da ya faɗa da shi za aiki. In ya ce yana nufin ta dame shi da fitina, ta zo gida, shi ma yana nan zuwa, a zo a tattauna, da shi za a aiki. In ya ce yana nufin ta je gida ya sake ta, da shi za a aiki. Ana ganewa? Saboda haka wannan kuskure ana yin sa da yawa. Saboda haka Allah Maɗaukaki ya ce balil insanu ala nafsihi basira. Mutum ya san kanshi. Yanzu kai idan mutumin kirki ne, ka san kanka ai. Idan kai ba mutumin kirki ba ne, da Allah ka san kanka ko baka sani ba? Don an zana ta yabonka, ana ahsanul hasinina ko musinina, kai ka fi kowa kyautatawa, kai ka fi kowa kirki, eh, kai ka fi kowa kirki. Idan kana da kirkin ai ka sani, idan baka da kirki ai ka sani. Idan ka yi domin Allah ka sani, an baka yi domin Allah ba ka sani. Yanzu shi mutum ka bashi, ka ɗauki sadaka ka bashi, zai ce Allah saka da alheri. Ƙarshen da kai ka san kanka, saboda Allah kai ko ba saboda Allah kai ba. Wanda aka tayiwu ka yi ne domin kai ma kana neman wani abu.
Ka kawo shi na matsayin cin hanci, ka ba da abun ne domin za ka zo ka nemi wani abu daga baya. Ka je ka samu mutane suna neman aikin masallaci, gyaran masallaci, sai ka zo ka ce na ɗauki aikin gyaran masallacin nan, a ce Allahu Akbar, ka turo a gyara masallaci. Amma kai manufarka kana su za ka tsaya takara. Kaga su sun ɗauka domin Allah ka yi ko? Alhalin kai kayi ne domin ka zo kai kamfen da masallacin. Su jama'a, za mu fito takara fa, muna son a goya mana baya. To kaga sai a fara ce, ah, to mutumin da ya gyara masallaci me zai sa ba a goya mishi baya ba? Kaga wannan shi sa Allah maɗaukaki ya ce an kai abu idan ba don shi ba, an ba saboda shi kai ba zai baka lada ba. Da wa ake yi? Da mutane ko da wanda ya yi? Da wanda ya yi. Wani insanu ala nafsihi basira, bai shafe ku ba. Da shi mutumin kawai Allah yake magana, saboda shi ne da ya yi ya san cewa saboda waye. Amma ku ba za ku ce kun san zuciyarsa, ai mun san ba saboda Allah ya yi ba. Ayya, kun yi kuskure, kun yi kuskure. Na san ba saboda Allah ya yi ba, ka saba ma Allah, ka yi istighfari, ka ce ka san abin da ke zuciyar wani kenan. Saboda aka gyara wannan kuskure ɗin, babu wanda ya san abin da ke cikin zuciyar wani. Ina ganin za mu tsaya a nan, sai mu tashi gobe insha Allah akan batun wahayi da ake ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato na Alƙur'ani da yadda zai karanta Alƙur'ani. Muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka karanta. Dan ƙarin bayani shine akan wannan magana ta ƙarshe, cewa mu daina cewa mun san abin da ke zuciyar wani. Ba wanda ya san abin da ke zuciyar wani daga Allah sai shi mai zuciyar. Abin da shari'a ta yadda shi ne ka ringa tambaya ne ana baka bayani. Mutum ya wani abu ko ya faɗi wani abu, ka ce me kake nufi, ka bari shi ya gaya maka abin da yake nufi. Matarka ce, maƙocinka ne, a abokin saɓaninka ne, wane ne? Kar ka wuce gaba ka ce ka san abin da yake nufi, shi za ka dawo ka tambaya. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan musulmi ya gaya maka magana ka yadda. Musulmi ne ba munafiki ba, to zai gaya maka abin da yake nufi. Kai kar ka wuce gaba ka ce na san abin da kake nufi, a'a, ka bari shi ya maka bayani da bakinsa, ya maka bayani da kansa me kake nufi. Ya ce eh, ni abin da nake nufi gashi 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 gashi. To wannan shine. To muna fatan Allah maɗaukaki ya sa mu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah,